Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi namu ma e-grassroots kenan. Shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi yaren Larabci, musamman daga huruful hija'iyya, ma'ana baƙaƙe na Larabci, inda muka fara koyar da huruful hija'iyya, baƙaƙe, ma'ana alphabet daga alifun har zuwa ya'un, muka nuna yadda ake furta su, yadda ake bambance kowanne da waninsa, sannan muka nuna yadda ake rubuta kowanne, farko, tsakiya da kuma ƙarshen kalma. Bayan haka mun zo mun fara wasila, muka gabatar da wasila, inda muka ce abin da za mu ke amfani da shi shine farkon sautin kowane harafi. Inda muka zo muka fara fataha, muka ce fataha a taƙaice abin da ake nufi shine ma'ana buɗe farkon sautin ma'ana harafi. Mun zo mun ba da wasu misalai. Sannan a wannan karatu kuma insha Allah za mu shiga dhamma, ma'ana shi kuma dhamma a taƙaice don mutane su gane, kamar mu ce tara abu wuri ɗaya, ko kuma a Hausa ana ce musu misali kamar zumbura ma'ana harafi kenan, ko kuma ana kiransu da zumburarrun haruffa, ma'ana mutum zai tare bakinsa wuri guda, shine ma'anar kalma ta ad-dhamma ɗin a Larabci kenan, ma'ana tara abu ko kuma cure abu wuri guda. To a Hausa kuma abin da ake nufi, mutum wajen furta shi dole zai ɗan tare bakinsa ko kuma ya zumbura bakinsa wuri guda. Insha Allah idan muka zo muka ba da misalai, mutum mai karatu zai gane abin da muke nufi. Sai dai kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe, bayan haka kuma ya danna alamar ƙararrawa domin a ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa. Bayan haka mutum idan yana da tambaya zai iya tambayarsa a comment section. Kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya bibiyi sauran darussa ɗin domin ya gane abin da muke kai. Insha Allah yanzu za mu ci gaba. Na'am. To sannan bayan wannan kuma, wannan ma'ana ad-dhamma ga yadda yake. Wannan muka ce abin da muke nufi shine kowane harafi, duk wani harafi shine zai iya zama a haka. Dhamma ana yin sa shi ma a sama kamar fataha. Ana wannan ko duk wani baƙi, kowanne alifun ne, ba'un ne, ya'un ne, ko ma menene, idan ka sa, in kana so ka masa dhamma, kana so ka masa wasalin dhamma kenan, to inda za ka masa shine a samansa ake yi, shine kamar wannan ɗan ƙaramin wawun ɗin kenan. Wannan shine yadda ake ma'ana ad-dhamma. Sannan a gurguje muka ce abin da za mu ke amfani da su, in mutum bai manta ba, a gabatarwarmu da muka yi a na karatunmu na gabatar da wasila kenan, muka ce abubuwan da za mu yi amfani da su su ne sautin farko na harafi kenan, ba duka harafin ba, sunan harafi sai mu yi amfani da sautinsa na farko, shine abin da za mu ke amfani da shi wajen wasila. To insha Allah za mu fara misali, bari mu fara da ma'ana ba'un. Wannan shine ba'un. Idan muka masa dhamma sai mu ce ba'un bil fataha kenan. Wannan shine yadda ake yi, ma'ana yaya sautinsa kuma ya ake furta shi, shine muka ce farkon sautin wannan sunan harafin, ma'ana ba'un, wannan b, b, bin farko shine za ka cure bakinka da wannan ma'ana wannan dhamma ɗin, shine sai ya zama bu, bu. Maimakon ba, idan fataha ne ka buɗe bakin gaba ɗaya, wannan kuma sai ka ɗan tare ka zumbura baki da shi, sai ya zama ma'ana ka zumbure baki da wannan sauti sai ya zama bu, sai ya zama bu. Shine misali idan kaman a Hausance za ka rubuta, shine zai zama kaman B U kenan, kaman U, U shine ma'ana kaman wannan dhamma ɗin kenan, sai ya zama ba'un bil fataha, ma'ana ba'un da wasalin, afwan, ba'un bi dhamma, ma'ana ba'un da wasalin dhamma kenan, shine sai ya zama bu, sai ya zama bu. Sannan bayan haka bari mu ƙara wani, kaman misali ga wannan jimun ne kamar yadda ake gani, shi ma idan muka masa dhamma sai ya zama jimun bi dhamma, jimun bi dhamma, shi ma sai mu cure sautin ko kuma mu zumbura bakinmu da wannan sauti na ji, ji na farkon sunan jimun ɗin, wannan ji ɗin sai mu zumbura bakinmu da wannan sauti sai ya zama bi dhamma, sai ya zama ju, ju, ju.
Jimun bi dhamma ju, jimun bi dhamma ju. Sannan misali ga kaman irin wannan lamun kenan bi dhamma, shi ma zai zama lamun bi dhamma, sai ya zama wannan sauti na l, l bi dhamma da dhamma sai ya zama lu, sai ya zama lu, sai ya zama lu. Sannan misali kaman wannan mimun kenan bi dhamma, shi ma zai zama me? Zai zama mu, zai zama mu, zai zama mu. To wannan a taƙaice su ne dai ba'un bi dhamma bu, jimun bi dhamma ju, lamun bi dhamma lu, mimun bi dhamma mu. Kada mu tsawaita, ba ma so bidiyon yayi tsayi, karatunmu yayi tsayi, saboda mu ba ma 'yan uwa dama su karanci, ma'ana su bi darasin yadda ya dace. Idan abin da mutum bai gane ba zai iya tambaya. Kada a manta a yi subscribing sannan a danna alamar ƙararrawa. Insha Allah a nan za mu dakata. Bissalam.